A cikin wannan jawabi da muke gabatarwa na dalilin korar jaruman masana'antar Kannywood Nafisa Abdullahi daga cikin wannan shiri mai dogon zango na shirin Ƙaddara. Wani shiri ne wanda a yanzu haka a cikin masana'antar Kannywood babu wani shiri mai ƙarfinsa. Dukkan shirye-shirye da ake kallo a cikin wannan masana'anta sun dakata, sun zuba ido akan wannan. Ma'ana, ba dai an daina gudanar da shirye-shiryen ba, ana gudanar da su iya ƙarfi kamar yadda ake yi a da. Amma dai da zuwan shirin Ƙaddara ya zama ƙaddara ce ga wasu shirye-shirye da ake yi, suna iya ƙoƙarinsu, amma Ƙaddara ya mamaye zukatan al'umma, ganin irin yadda daraktan da furodusan da yake gabatar da shirin wani abu wanda ba a taɓa yin irinsa ba, musamman na ɗauko Nafisa Abdullahi da ta zama ɗaya tamkar da guda ko tamkar da dubu a cikin wannan masana'anta. Shi ma kuma Abdul Ahmad ɗin, idan za a kawo muku cikakken tarihin wasu abubuwa da yi wa 'yan masana'antar Kannywood, ba a taɓa yin irinsa ba. Yana da amana, haka ya ɗauko al'umma yake taimaka musu a wasu lokuta da dama na cikin masana'antar Kannywood. Banda zuwan Nuhu Abdullahi, ba a taɓa samun wanda ya irin wannan bajintar ba. Abdul Ahmad dai wani furodusa ne mai abin alkhairi a cikin wannan masana'anta, kuma ya taimaki 'yan fim da dama. Ɗauko Nafisan ma za ka iya kiransa a matsayin taimako ne. Da dama jaruman masana'antar Kannywood wasu sukan yi ƙorafi akan idan aka yi fim babu su, musamman su ga fim ɗin ya ɗau ɗumi, kuma duniya tana kallon fim ɗin, musamman irin shirin Ƙaddara. Mutane sun ta ƙorafe-ƙorafe akan cewa Nafisa Abdullahi za ta fita daga cikin wannan shiri mai suna Ƙaddara. Da muka zafafa bincike na can ciki na ƙurya, kwata-kwata babu wannan maganar, babu alamarta. Shirin Ƙaddara yana nan kuma mutane suna ci gaba da kallonsa a yanzu haka. Ku biyo mu ku danna subscribe da ƙararrawa don ci gaba da ganin ci gaban shirin da dukkan abin da yake faruwa a Kannywood. A ci gaba da kallon shirin Ƙaddara, Nafisa Abdullahi tana cikinsa a yanzu haka.